Wato tsokaci ne ɗan ƙanƙane mai taken aqibatul istihza'i bid-dini wa qima. Ƙarshen isgili da addini baya kyau. Ƙarshen tsokanar addini da yi wa addini wasa to ƙarshe ne da baya kyau. Kuma ka je ka bincika waɗanda suka yi wa addini abubuwan da suka ga dama, ya ƙarshensu ya zama. Yanzu dai ya ishe ka misali wancan fajiri cikakken shaiɗani na Kano, Abdul Jabbar, wanda aka yanke masa hukuncin kisa. Allah muke roƙo ya ba da iko a zartar da wannan hukunci don ya zama wa'azi ga wasu. Ya kasance yana isgili a ƙasan nan, yana gayawa annabi baƙaƙen maganganu. Daga cikin abin da yake faɗawa annabi cewa annabi wato yana da kawaliya, matar da ke kawo wa annabi mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin munanan kalaman da yake faɗi, to dai annabi ya yi ƙwacen mata a hannun wani almajirinsa. Kai malam, maganganun Abdul Jabbar maimaita su ma wani juzu'i ne na saɓon Allah. Mutum ne shaiɗani. To amma da yake ƙarshen isgili ga addini baya kyau, yau dai ya ga yadda ya ƙare. Ko haka aka tsaya da Abdul Jabbar, Allah ya wulaƙanta shi. Kuma muna roƙon Allah, duk mutumin da ke cin mutuncin addini, musamman taɓa mutuncin shugabanmu Annabi Muhammad, muna roƙon Allah yi wulaƙanta shi tun a duniya kafin a je lahira. Kuma wannan ita ce fahimtar mu, ba za mu canja daga kanta ba. Domin in kana magana da annabi, ka san da annabi ake magana. Ba a jingina wa annabi zalunci, ba a jingina wa annabi fasikanci, ba a jingina wa annabi abin da ka san ko ɗan uwanka mutum daidai kai ka jingina mawa baka kyauta ba, bare Annabi Muhammad. Ka kowa ikama bakinsa. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode wa Allah, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu, Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Haƙiƙa wanda Allah ya shirye shi babu wanda zai batar da shi, wanda ko Allah ya batar da shi ba mai shirye da shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Lallai manzansa Annabi Muhammad bawa ne na Allah kuma jakada ne, ɗan aike ne na Allah. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka bi irin hanyarsu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah, kada mu bari mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan mu sani ya ku musulmi bayan Allah, ku lura, kowa ya sa ido ya ga yadda wannan al'umma lalacewa ya same mu, yadda aka wayi gari in tashara baina abna'iha maradun, wani mugun ciwo ya yaɗu tsakanin 'ya'yan wannan al'umma. Lalle wannan al'umma ta kamu da wani mugun ciwo, shine ciwon isgili da addini. Tabbas isgili ga addini da waɗanda suke masu addini, ko ka ce tsokana na addini, tsokanan masu addini, ba za ka ƙara gane haka ba sai ka dubi hanyoyi na sadarwa na zamani, kamar ka leƙa TikTok ko ka leƙa Facebook ko ka leƙa Twitter. Duk wanda ya ainihin bugi iska sai ya rubuta maganar da ya ga dama, ko ya faɗi maganar da ya ga dama kuma ya watsa duniya, babu abin da ya dame shi. Yara ƙanana suna isgili ga addini, gara-gara masu kwaikwayon malamai da wa'azin malamai, ka ce abun kirki suke yi, tunda dai malamai suke kwaikwayo wajen wa'azinsu. Amma wasu fa to dai wulaƙanci za ka gani mutum ya fito tibiran yana wa malamin addini wulaƙanci, yana tozarta shi, yana cin fuskarsa. Wani ma ya ga dama ya ɗauko bunsurunsa, yi masa rawani, ya sanya masa alkyabba, yana gwada wa duniya wannan liman kenan. Kaga wannan ba ɗan albarka ba ne, kuma ba yadda za a yi wannan ɗa ya albarka. Duk mutumin da ya iya isgili wa limamin al'umma, malam, idan ga annabi tsaye ba abin da zai hana masa isgili. Domin dai annabi shine imamul mursalina, take ne ma na manzan Allah.
Shine limamin manzanni, jagoran manzanni. Shi yasa aka ce duk wani limamin da ya tsayu, to ya tsayu ne madadin manzan Allah. To kaji, duk mun gani a ƙasar nan, a ce maka yau an yi fim, musamman 'yan fim za su yi fim, a ciki abin da suke so su susutar da mutuncin addini da mutuncin malamai. A ce ma an yi mutuwar ƙarya, mutuwa ta ƙarya, wanda Annabi ya ce ba abin da ya kai mutuwa wa'azi, amma sai gashi kuma an yi mutuwa amma ta ƙarya. A ɗauko makara ta ƙarya, likafani na ƙarya, masu sallah na ƙarya, limami na ƙarya na wasa. A zo a ce ba abin da za a yi wasa da shi sai sallah, wanda duk wanda sallah ta kwance masa a lahira ya shiga uku saboda matsayin sallah, amma ita ce abin wasa. Yau ga 'ya'yan masallata za su yi sallah amma ta wasa, sallah ta wasa, sallan ma irin wadda ake cikin tashin hankali, sallah irin ta mutuwa. Liman izo i tsaya, koko wanda suka aje da irin kayan liman ice Allahu akbar, na baya su ma su ce Allahu akbar. Duk wannan wasa ne fa jama'a, ba Allah ake bauta ba. Wai sunan Allah mai girma shine cikin wasa, saboda ƙasar ba a saita mutane ba. Wai Allah ake wasa da Allah. Wato in baka san Allah ba, ba za ka san girman abin da ake faɗi ba. Wai Allah ake wasa da shi. Shi ma wanda ya mutum mutuwar wasa sai ya leƙo ya ga wai me ake yi ne, me ake faɗa, ya ji ana Allahu akbar. Idan ya leƙo ce ai gawa ta tashi, sai liman ifalfala da gudu, limami ya gudu, ina liman, dawo dawo, rawani yana faɗuwa, rawani ba mutunci, babban riga ba mutunci, alkyabba ba mutunci, sallah ba mutunci, addini ya wulaƙanta, ya ƙasƙanta. Idan da wani arne ya haka sai mu ce dan arne ne. ‘Ya'yanmu da muka haifa su ke wannan iskancin, kuma muna kallon su. Har ma mutum isaka wannan yana kallo shi da matarsa yana kyalkyacewa. Hai balan, an samu arna sun yi mana mummunan aiki, sun kawo mana bara, sun haifan mana da sharri cikin al'umma. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Al'umma ta kamu da ciwo. Ka je ka duba ka ga yadda 'ya'yan musulmi suke wa musulunci isgilanci. Don haka mu isgili ga addini, tsokanan musulunci, ɗan waje ne, tsokana ce ta turawa, tsokana ce ta 'ya'yan waje, kafirai da mushrikai ke tsokanan mu, ko tsokanar daga 'ya'yanmu ta fito. To mu abin dubawa a gurinmu, ciwon isgili ga addini ciwo ne, mugun ciwo, don babu ciwon da yake lalata musuluncin bawa irin tsokana addini. Babu aikin da yake fata-fata ya yi dugu-dugu da imanin bawa kamar tsokana addini. Babu abin da yake dugu-dugu da addinin bawa kamar irin wannan abubuwa da yau aka ɗauka a matsayin wasa. Don ya ishe ka misali a ce maka tsokana addini fa idan mutum ya yi ba ta barin shi cikin musulunci, sai ta kai shi can wajen musulunci za ta aje, domin 'ya'yan musulunci bai tsokanan musulunci. Eh, to kaji, ɗa ɗan halal ɗan ƙwarai bai tsokana ubansa. A ce mutum ubansa yana gyangyaɗi, yana mai ake cewa ɗangashi. Mutum ubansa yana ɗangashi, tun da ɗan iska ne sai izo yana gwada yadda ubansa yake ɗangashi. Akwai wanda zai yi haka? Eh, ku gane haɗarin da muke ciki. A ce mutum Allah ya jarabci mahaifinsa da ɗangashi a ƙafa, sai izo yana ɗangashi irin yadda ubansa yake yi, zai yiwu? Ɗan da ya haka kasan ba ɗan ƙwarai ba ne. Kasan ta wuya in ɗan halal ne. Ɗan halal bai kwaikwayon ubansa, bai tsokanan ubansa. Eh, ɗan halal. Wallahi malam, wasu abubuwan idan an yi na zo na zauna ci to wai idan mu yau ana irin wannan abin a gabanmu, tambaya wasu irin 'ya'ya za mu mutu mu bari? Musuluncin nan fa za mu bar shi ne hannun 'ya'yanmu kamar yadda iyayenmu suka bar shi a hannunmu. Ina tambayar wannan taron nan tun daga dattijai a cikin kuwa ya taso ga ana sallah wasa akan sallah? Mutum ɗaya ɗaya ne nan ba a buge shi ba kan sallah. Iyayenmu ba su wasa da sallah, in baka je ba sai a baka kashi, nan da nan za a bugi mutum a ɓata masa rai akan sallah. Iyayenmu ba mu tashi mun ga suna wasa da addini ba, amma yanzu addini ya zama me? Ya zama abin wasa, tunda an samu masu ɗaukan nauyin abin daga ainihin wani wuri. Allah shiga da zukatanmu. To kaji, to daidai yadda dai wannan al'amari ya kasance na isgili, hali ne daga cikin halayen kafirai da mushrikai. To kaji, ba waɗanda suke irin wannan hali to.
Sai dai waɗanda suke munafukai. Kuma sannan mu sani, isgili wa addini fa wani irin tarnaƙi ne gaban malamai. Idan malami mai raguwar zuciya ne ya ga ana tsokanar shi, ko wani mai wa'azi idan ya ga mutane na tsokanar shi, ko ɗalibi yana zuwa neman karatu da ya ga an dame shi da tsokana sai ya bari. Ko ba haka ba? Yanzu kaga tsokanar ta zama dalilin barin addini. Da yawa daga cikin waɗanda suke wa'azi sukan yi koke da irin tsokanar da ake musu daga irin wannan mummunan hali. To kaji, kuma ka lura da wannan malam, ko da siyasa kake yi, idan ka ɗauki salon cin mutuncin addini za ka ga cewa siyasar taka ba ta albarka, ko ka nemi ka kai gaba ba za ka kai ba. To kaji, shi yasa ni na fi so a ce 'yan siyasa idan suka je wajen taron siyasa su tashi su ce mai alade, su yi abin da ya shafe su, amma kada su ɗauko wani abin da ya shafi addini suna karantawa wurin, tunda ba su iya ba. Duk ɗan siyasan da ya buɗe baki da ya ce a uzu billahi, ina jin duk kun ji wannan satin, wani ɗan siyasa a uzu billahi ta kirki ya iya, ya kasa iyawa, bare bismillahi ta kirki shi ma abin duk ya gagara. Ko ba haka ba? Kuma ya faɗi mummunan kalma ga Ubangiji, ce Allah baban kowa. Eh, wanda ke wanda suka iya turanci suna mana fassara, wai Allah baban kowa. Mutanen nan ba ruwansu da addini, mun faɗa al'umma ba abin da ya haɗa su da addini. Kawai in kaga sun raɓa addini suna so su manne da shi ne su cimma wani abu, amma ba ruwansu da addini, babu ruwansu da addini. To kaji, kuma idan muka tsaya abin da suka ga dama za su yi mana, sun ga dama su ɗauko wanda ba bai sallah su naɗa maku shi shine shugabanku. Su ba ruwansu da kishin addini, ba abin da ya dame su. Allah shiga da zukatanmu. Idan na ga mutum na cin mutuncin musulunci da sunan siyasa, abin yana bani mamaki. Wani waɗan siyasa kwanan baya cewa wai malami ba ɗan gyalallen wando ka sa ba, ko ɗan diras ne a jikinka. Ai ba ɗan arziki ba ne. Ko ɗan diras ne a jikinka, idan ka taɓa mu za mu ci maka mutunci. Wato shi ɗan cin mutunci ne. Kuma abin da suke gani, malaman yanzu ba irin ma malaman da ba ne. Ko ba haka ba? Malaman da za ka samu suna nan a zaure, amma malamin yanzu idan kai shaidani ne to yana kallon ka daidai yake da zamaninsa. Ba irin malaman da masu zurfin haƙuri na yanzu ba haka suke ba. Ko ba haka ba? Ba haka suke ba. In turanci kake ji su ma sun iya. Ko duk inda ka je sun riga ka. Yawwa, ka san malami sai ya zo yana zaune yana jan carbi an rena shi saboda rashin mutunci. Mutum mai tsoron Allah wanda bai shi ba ruwan shi da harkar duniya, amma wani sai ya ƙetaro ya ci mutuncinsa. Duk muna da irin wannan, ko muna kallon kowa, abin da kowa yake faɗi muna nan muna kallon shi. Allah shiga da zukatanmu. So don haka ya ku ƴan uwa, abin da zai baka mamaki ka ce alaisa minal garib, baya daga cikin abin mamaki a ce maka yau ga ɗan fim wanda ke zuwa sinima ya yi fim, wai shi zai zo yana wa malami wai yana mashi wai wankin babban bargo. Ɗan fim maɓarnaci, ɗan fim mai yaɗa tsiya, mai yaɗa shaiɗanci. Tashoshi na fina-finai na Hausa ne, na Inyamurai ne, na Yarbawa ne, na masu turanci ne, ba abin da ke ciki sai lalata da ainihin rashin tarbiyya. Kuma ni na faɗi wannan, duk wannan kidnapping da fashi da makami da zinace-zinace da sharurruka ba inda aka koye su kamar wajen fina-finai. Fina-finan Indiya da fina-finan Chinese ɗin da fina-finan koma wane ne sun koyar da sharri a cikinmu fiye da yadda baka tsammani. Kai hada ma kashe mutane duk a nan aka koyo, ashe ga yadda ake sace mutum a ba da kuɗi. Ko ba haka ba? Yau abin gashi ya dame mu. Idan ba hanawa aka yi ba, abin da za a gani nan gaba ya fi wanda ake ciki yanzu, domin kullum ana zuwa da sabbin fahimta. Da ƙwararre shine wanda ya iya fashi da makami, yanzu ko wanda ya ƙware ba fashi da makami ya iya ba, a'a ya sace mutum yana kwance gida yana busar taba, a kawo mai kuɗi ana roƙon shi, ko a kira shi a waya ana ranka ya daɗe. Wai mutumin banza shi ne ranka ya daɗe. Ba shi ne halin da muka kai ba? Ka yi haƙuri. Wani fa da ya sace Wani ya ce za mu ba da 500,000. Ya ce naira 500,000, ya ce eh. Ya ce ka zaka na kama mutum ne fa a hannuna, mutum ne kake siya 500,000, ashe ba ka son shi. Wato kaza ce 500,000. 500,000 ba hada ko yayi ba, ba kasuwan a banza za a da 500,000 a kai mai, amma yana kuntuka ma wannan zagi, yana zagin sa. Duk a fina-finai aka koyo wannan iskancin banza jama'a. To wai dan fim washi yake fitowa yana cin mutuncin malami. Ana ganewa? Wani dan fim, ka duba malami irin Dr. Idris Abdulaziz, ba ma shi kaɗai ba, da sauran malamai, manyan malamai waɗanda suke ba da ilimi, kila tun ba a yi auren uwan wannan yaron ba. Yaron da shi Dr. Idris, yaron da yake wa Dr. Idris izgili, yana maida masa magana, tun ba a yi auren uwar shi ba malam ke ba da addini. Idan ka ga malamai suna rikicin su na malamai, ba ruwanka, malami da malami ne, kai ba ruwanka. Dama tun can malamai da malamai suna karawa, amma kai dan fim ka fito da rana tsaka saboda cin mutuncin addini, ka ce wai ka zo kana kiran, har cewa malami yake wai Dr. Jaki, malamin addini, malami wanda ya karaɗa duniya da neman ilimi. Hai malam, wannan in muka ci gaba da haka lalle al'umman mu za ta kare ba ta da albarka. To kaji, Allah shi gyara zukatanmu. Don haka ya ku ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu sanya idanu akan 'ya'yanmu. To kaji, mu sa idanu akan 'ya'yanmu. A wayi gari ana wa malamai abin da aka ga dama na siffanta su da mummunan siffa. Wannan banda tashoshi da aka ƙirƙiro mana aka cusa a cikinmu, waɗanda ake ɗaukan nauyinsu ta inda muka sani da ma inda ba mu sani ba. Akwai tashoshin da kai a fili ka san masu ɗaukan nauyinsu, akwai waɗanda baka san masu ɗaukan nauyinsu ba. An kafa waɗannan tashoshi ne don a koya wa 'ya'yanmu mummunan hali na zagin addini. Wai akwai wani No Miss G, No Miss G, wani wane ne wakilin shaidan a bayan ƙasa. Wai sunansa ne wakilin shaidan a bayan ƙasa. Shaidan fa wanda Allah ya tsine masa, amma wai kai ne wakilinsa a bayan ƙasa. Kuma duk mai kallon program ɗin irin waɗannan sai dai ka ga yaronka yana rawa kamar mazari, ka rasa inda ya koya. Ba zai yiwu al'umma ta sa idanu ga ɓanna ba. Malamai dole su yi bayani akan ɓanna don a gyara. In ya so in sun yi bayanin ka je ka zage su, amma sai sun yi bayani, don aikin malamai ne fayyacewa al'umma menene ɓanna, menene daidai. Aikin malamai ne, dole su gaya wa mutane. To kaji, Allah shiga da zukatanmu. Waɗannan tashoshi ire-iren su Arewa 24, to lalle ba haka nan suka bullo ba, sai da aka zauna aka ga ina ne musulmai ke da yawa, aka ce a Kano ne, ce to ku dasa musu sharri, ku ba su shekara 20 zuwa 50, ku ga yadda 'ya'yansu za su zama. To yanzu dai an dasa a Kano, wasu wuraren ma an dasa wasu, dasawa ake, kako san abin da aka dasa wata ran sai ya me, sai ya tsiro. Arewa 24 da ire-irenta an dasa su ne, ba wai manufan yau ba ne, kai ka tsallake ba ta kai yake ba. Shi yasa idan aka zo alluran rigakafi kai yake mawa ko ɗanka, kai ka tsallake. Hai mutanenmu sai ka rasa inda kwakwalenmu suke tafiya. Gaba shuka ce ta gaba kuma da manufa. Irin waɗannan tashoshi suna da yawa. Kai yanzu abin da ake sa kallon nan fa duka 5,000 yake. Ya Go TV an sa shi arha, kai kyauta dai kawai suke raba mana dan dai kowa ya kai gidansa. Go TV duk bai wuce 5,000 ba. Ba Yahude nan gaba ma zai baka kyauta, ya ce promo promo naira 1,000, ya dai samu ka ɗau sharrin ka kai gidanka, ya samu ka kai. Sai kai in ma ka ɗan biya kuɗi zan baka tashoshin kyauta, sai i turo maka wanda ya ga dama, na wasa da birai, na wasa da aladu, an jima i turo maka na tsirara, saboda ya gano cewa kai ɗin ƙwaƙwalwarka dai ba a sai ta take ba. Kai ana cin mutuncin mu yadda aka dama. Tashoshi ga su nan. To kaji waɗannan yara da suke fina-finai, yaranmu ne 'yan mata, ba wasu ba ne, yaranmu ne samari. Yau an nuna musu ba mu maƙiyansu ne, suna iya cin mutuncin mu a ko'ina. Da mutum ko giyar wake ya sha bai fitowa ya zagi malami, ko ba haka ba? Amma yanzu mutum malami zai yi karatu ya huɗu ba, wani ya je ya kafa Wayar shi shi ma yana maida mu malamin martani kamar yadda wancan yi. Wai shi ma yana ramawa. An taɓa mai sana'a, wai fim ne sana'a, bayan barna ce, kun san barna ce. Allah shiga da zukatanmu. Kai daga ciki an samu wanda yake yin dariya in ya ga wani ya sa wando rabin ƙwauri ko wandonsa ya ɗan ɗangale, sai in fashe da dariya kyal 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 kyal, abin ya bashi dariya, alhali haka wandon manzan Allah yake. To kaji wani kuma in ya ga mace da hijabi ce, oh, kaga wani abu kuma wanda yana cin karo da haƙƙin mata, mace wani bulbulbul haka ina bayanci nan ma ya tsokana, wai dai ba abin tsokana sai addini. Ga wata ta fito cinyoyi a waje, ita ba zai tsokane ta ba, mai hijabi ce matsalar shi. Ka san wannan maƙiyin Allah ne. Eh, maƙiyin Allah ne. In dai kai wadda ta rufe jiki wai ita ce kai ƴaƴanmu ne ake sawa suna cewa matanmu ojuju, wai mace dan ta sa niƙabi ta rufe fuska wai ojuju, dan dai ta samu rashin ƙwarin gwiwa gobe ta fito a tsirara. Cin mutunci iri-iri. Wani kuma yana gefe yana tsokanan gemu. To kaji gemu yake tsokana, ce kai ka ga mutum da gemu. Na tsine muku misali, bunsuru ake samu a sanya mai kaya da alkyabba a mai rawani, wai ana so a gwada ma haka malami yake. Kuma ko duk annabawan Allah ba wanda bai da gemu. Allah ya sauwaƙe, gyara zukatanmu. Idan Allah ya halitta, jama'a wa yake tsoro wa mutum da gemu? Ba Allah ba? Eh? Kenan Allah ya yi abu mai muni ko? Kana wa Allah gyara, kenan da Allah ya sani da bai yi mutum da gemu ba. Saboda gemu yana ya ja'alul insana qabihan, wai gemu na sa mutum ya muni. Allah ya yi abu kuma abin ya zama muni. Hai malam, baka san Allah ba kuwa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim. Ya kai mutum mai ruɗe ka dangane da Ubangijinka mai daraja mai karamci. Sai ce me? Allazi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Wanda ya halicce ka ya daidaita halittarka. Abinda kaga Allah ya yi daidai kenan, hakan ne daidai. Da Allah ya so ya cire hancinka ya sa a ƙeya, idan ya ga dama sai i bakinka a gadon baya ko a ciki. Amma sai Allah ya maka halitta mai fi ayyi suratin ma sha'a rakkaba. Yadda Allah ya so haka ya tsara ka, kana tafiya cakwal cakwal da kafafuwa guda biyu, kuma tafiya ta yi kyau har ma tinƙaho kake kana gaye. Ashe Allah ya iya. Idan ko ka duba kaga akwai gyara a halitta Allah, kai ma an jima kai taka sai mu gwada mu gani. Muna jiran ka, ba sauri muke ba. Akwai wanda yake wa musulunci izgili, yana tsokanan musulunci, kai musulunci da wannan ka'idoji nashi bai daidai da zamani ba. Wai musulunci bai daidai da zamani ba, wai abu ne na da. Bayan malamai sun yi rubuce-rubuce, shari'atul Islami salihatul litatbiqi fi kulli zamanin wa makan. Tsarin dokokin musulunci ya dace da kowane irin zamani da kowane irin wuri. Babu shari'ar da za a kai wa 'yan China, a kai wa 'yan India, a kai wa 'yan America, a dawo 'yan Afirka ta yi daidai da su face shari'ar musulunci. Ta yi daidai da kowa, salihatun, ta yi daidai litatbiqi, a tabbaka ta implementation ɗinta fi kulli zamanin wa fi kulli makanin. Kowane wuri a kuma ko'ina aka je shari'ar musulunci ta yi daidai da wannan wurin. Kuma muna ƙalubalanta a gwada shari'ar musulunci a gani. To amma ina, Allah ya gyara zukatanmu. Akan samu wanda yake tsokanan limamai, na yi bayani, da shugabanni, hatta abin da 'ya'yanmu suke yi. Idan ana so sai a samu wasu yara wai suna yin izgili ga Tinubu, wai haka ba ana samu ba. Koya ma yaranmu rashin kunya ne wannan, bai dace ba. A matsayinsa na dattijo, a matsayinsa na babba, ko da ba mu san shi kuma ko da ba mu siyasar shi, bai daidai 'ya'yanmu su mai wannan cin mutuncin ba. Ana ganewa? Don mu ba ma koya wa 'ya'yanmu cin mutunci. Kuma in ka koya wa 'ya'yanka cin mutuncin mutane, ko kaga suna yi baka hana ba, za su dawo kanka. Jama'a muna ganewa? Wannan abin da 'ya'yanmu suke yi, a zo a ɗauko wani a cikin wulbaro yana kyarma, tabbas an san yana kyarman bai da lafiya, gashi ba mai lafiya ba ne, kuma kowa ya gani. A'a, shi kenan in ka je zaɓe sai ka ce to daga cikin sharaɗin wanda aka ce a zaɓa a musulunci a zaɓi lafiyayye, wannan kuma na ga yadda yake, shi kenan Allah ya ba shi lafiya, kamar addu'a ka zaɓi wanda kake so, amma ba ka zagaye ba. An gane ai, kar ka zagaye saboda shekarunsa.
Annabi ya ce daga cikin abin da annabi ya horar da mu a kai, ikrami zai shaibal muslim, girmama musulmin da ya yi furfura, tunda shi ya yi mai kansa akwai furfura, hatta gashin jikinsa furfura ne, shekara kusan 80 ba yaro ba ne, ba a cin mutuncin dattijo. Kai malam turawa sun mana illa. Duk abin da muka gani a kasuwa mu ɗebo mu kawo gidanmu, sai ko zo kafin ka ankara ya raba ka da 'ya'yanka, ya koma kai daban 'ya'yanka daban, kana yin gabas suna yamma, gani suke ka takura musu, sun ƙagara ka mutu saboda fitinanne ne kai. Kai malam mana illa. Shi yasa Allah ta'ala yake cewa su yi na lillazina kafarul hayatid duniya, kafirai mun ƙawata musu san duniya, wa yaskharuna min allazina amanu, ba su da aiki sai tsokana masu imani, wallazina taqaw fawqahum yawmal qiyama, wa'inda suka ji tsoron Allah suna sama da su ranar tashin alkiyama. Jama'a, in muna maganar izgili ba kanmu aka fara ba, annabawa an musu izgili kala kala. Misali Annabi Musa, Fir'auna ya dubi Annabi Musa ya ce am ana khairun min hadha alladhi huwa mahinun. Jama'a ku ban labari, da ni da wannan wulaƙantaccen wa yafi alheri? Annabi Musa cikin annabawa manzanni fitattu ulul azmi guda biyar, Annabi Musa na ciki. Amma Fir'auna ya kalle ya ce wannan wulaƙantaccen wanda ko magana bai iya ba, ni da shi waye babba? A dubi Annabi Musa a ce mai wulaƙantacce. Kai ka san in dai ba haƙuri ba sai Allah ya narke duk wanda ke wurin. Domin shi Annabi Musa na Allah ne, wa kallama Allah Musa taklima. Amma shi ɗin nan da matsayinsa kaji yadda aka mai. Don haka mai wa'azi kai ma ya kaɗau darasi. Ko kaji mutanen shi suka ce kai Musa muna ganin ka cikin bata. Annabi Nuhu aka ce inna lanaraka fi dalala, gani muke kamar ka tabu. Eh to kaji suka ce kai kun ga Nuhu yana sassaka kwale-kwale, ba wani ba ne face taɓaɓɓe, taɓuwa ne, ba ruwa ba komi, da rani tsaka kana sassaka kwale-kwale, kai Nuhu ya taɓu, ya haukaci. Annabi Nuhu farkon manzo, amma aka ce ya haukaci. To kaji shi kuwa annabi Hudu aka ce inna lanaraka fi safaha, sai da aka kira attention din shi ya wayo, aka ce ya kai Hudu, mu dai gaba ɗaya nan a ganin mu kai wawa ne, safaha wawa ne kai. Yanzu don girman Allah ko da mutum ne haka kawai gama gari ka ce marwawa, bare annabin Allah ka ce inna lanaraka fi safaha, wawa ne kai. Kai malam ka ce a baya can an yi 'yan iska na gaske. Eh suka ce kai aljanu sun shafe ka, allolinmu sun taɓa ka. Eh annabi Lutu aka ce a kore a gari, me laifinsa? Innahum unasun yatatahharun. Ya zai ce a daina luwaɗi? A'a, haka ana holewa, ana sharholiya, kai ko kore shi, mun gaji da wazi, ku yi nan da shi. Shi yasa Allah ya ce wa ma ya'tihim min nabiyyin illa kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce ban taba aika manzo ba sai da aka tsokane shi, sai da aka mai isgili, aka tsokani manzon. Da zaka san isgili ga addini mugun abu ne, bala'i ne mai girma. To kaji shi yasa wasu sai da Allah ta'ala ya ɗauko dutse ya ɗora haka ya ce ko ku yi imani ko a sake muku, suka ce duk mun yi imani, kafin Allah ya ce a sauke dutsen. To kaji mutanen annabi Yunus suka ga azaba. Allah ya gyara zukatanmu. Idan ka koma ɓangaren abin da ya shafi hadisai ga sunan an yi bayanai. Kai zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam munafukai cewa suka yi mara aina misal qurra'ina haula'i. Malaman cikin su masana Qur'ani munafukai suka ce ba mu taɓa ganin irin malaman nan ba. Aka ce me laifin malaman? Suka ce akwai cin abinci. Jira suke a ce a zo walima. Yanzu ba mutum idan ya lalace saboda rashin mutunci shi zai gayyato malamai a ga yawan abincin da malami ya tara gabansa. Eh, ya ɗauke shi bidiyo, ɗauke shi hoto, kuma ya tura duniya. Eh, kuma shi ya kira shi. To kaji suka ce ba wanda ya kai malaman nan ci. To kaji sai ɗinɗima ɗinɗiman ciki, sai kaza sai kaza. Shi yasa Ibn al-Arabi a ƙarƙashin waccan aya da maganar isgili ya ce tsokana addini la ya khalu an yakuna ma qaluhu min zalika jaddan. Suna yin wannan maganar ne da wasa ko suna yi ne da gaske? Kaifa ma kana kufuru, kafirci ne tsokana addini.
Ko da gaske kai ko da wasa kake yi, ba a wasa da addini. Kaifa ma kana kufurun. Don haka ka kiyaye tsokana addini, ka kiyaye tsokana addini. Allah ya gyara zukatanmu. Izgili iri-iri siffa ce ta jahilai da wawayen mutane. Annabi Musa yake cewa Allah ya ce in gaya muku inna Allah ya murkum an tazbahu baqara. Allah ya ce ku yanka saniya. Qalu suka ce a tattake zuna huzuwa, izgili kake mana? Yace a'udhu billahi an akuna min aljahilin. Ba mai izgili da mutane, ba mai yi wa al'umma izgili sai jahili. A'udhu billahi an akuna min aljahilina. Ni ba jahili ba ne bare muku izgili. Yadda na gaya muku ku yanka saniya, Allah ya ce in faɗa muku haka, ba izgili ba ne, haka Allah ya ce. To kaji, don haka a wayi gari malami ka zo ka a dan an taɓa ko mutum ya zage ka kai ka ƙyale shi, amma dai ba za a yi shiru kuma a ci gaba da cin mutuncin malamai ba. Wannan ba daidai ne ba. Me yake kawo izgili? Abu na farko shine kyama da jin haushi daga ainihin manyan gari. Manyan gari sukan ji haushin masu addini. Ka ce masu addini, wannan sallar da kake yi wani kana ba shi haushi, shi kai kullum sai ka ɗau da duma ka je masallaci, haba kullum ka riƙa haƙuri mana da sallar nan. To kaji, shi yasa Allah ya ce wa kazalika ja'alna li kulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin. Wato babu wani annabi face sai da Allah ya makala masa wani maƙiyi cikin mutanen banza. Maƙiyi mutum ne fa aka zo annabi Muhammad ya ce in dai mu 'ya'yan garin nan ne la yukhrijanna al-a'azzu min hal azal. A yau za a ware ɗan gari, 'ya'yan maɗaukaka za a ware ƙasƙantattu da walakantattu, yana nufin annabi da almajiransa. Aiko aka ji labari, aka gaya wa annabi cewa wane ya ce yau za a kori waɗanda suke baƙi, ƙasƙantattu da wulakantattu. Annabi bai ce komi ba. Wani ya ce haka ya faɗa, ce yau za a gane waye ƙasƙantacce kuma waye maɗaukaki. Ɗansa na cikin sai riƙe takobi ya zare, ya ce yau za a gane tsakanin kai da annabi waye wulakantacce. Ya ce ba za ka shiga garin nan ba sai annabi ya shiga, in ya shiga sai ya yi izini a bari ka shigo. Ba shi kenan ba. Kuma ya tara ƙofa sai da annabi ya shiga, ya ce to yanzu an gane kai ne walakantacce ba annabi ba. Faɗa yake da ubansa yana kare annabi, kai kuma kai ne za ka zo kana gaya wa annabi maganganu irin waɗannan maganganu na Abdul Jabbar. Idan ba kwaɓo sa aka yi ba, aka yi ɗauki mataki, to nan gaba sai ka ji yaro a titi yana wa annabi izgili. Yaran Abdul Jabbar fa zagin Abubakar suke, Abubakar ɗin dan kaza kazan uwarsa, dan kaza kazan ubansa. Wallahi haka suke a kasasuwan almajiran Abdul Jabbar, saboda an gwada musu Anas dan Malik da yawa annabi hidima shekara 10. Anas shekara 10 yana wa annabi hidima ba salari. Anas dan Malik da annabi bai samu abin da zai bashi ba, sai annabi ya masa addu'a, ya ce ya Allah, wannan yaro Allah kai masa albarka, ka yawaita 'ya'yansa, ka bashi yawan dukiya, kai masa tsawon rai. Annabi ya masa manya-manyan addu'a, sai da aka wayi gari 'ya'yansa ma da suka riga shi mutuwa sun fi 100. Dukiyarsa baya iya fidda zakka lokaci ɗaya, sai dai batch by batch. Dukiya, arziki, mutumin da annabi ya rasu ya yarda da shi, ya masa irin wannan addu'a. Amma shi ne Abdul Jabbar ke cewa maƙaryaci. Wani bai sani ba sai cewa an cuci Abdul Jabbar. Abdul Jabbar da ya cuce mu, ya tasa 'ya'yan jama'a ya halakar da su, ya an so kwangilar shi'a da zagin sahabban manzan Allah da cin mutuncin annabi. Amma tun da Allah ya wulaƙanta shi, sai dai mu ce alhamdulillahi wa kafa. To kaji, duk wanda ya taɓo janibin annabi, malam ba ma ɗaga masa. Kowane ne, kowane ne, in dai annabi ya taɓo, mu ba za mu ɗaga masa ba, kuma ba za mu ko tausayinsa ba za mu ji ba, saboda ba a wasa da manzon Allah. To kaji, me ke kawo isgili? An niqmatu ala ahlil khairi, jin haushin bayin Allah mutanen kirki yana daga cikin abin da ke kawo isgili. Daga ciki alfaragu wa hubbu dhahiki ala al-akharin, zaman banza shine alfarag, zaman kashe wando da son yin dariya.
Zaman dandali, duk wanda yake da aikin gabansa bai zama a zagi wannan, wannan ya wuce wandansa ya tsuke, wancan nashi ya yi tsawo, wancan mutum dogo ne, shi kuma wannan gajere ne, wannan ɗan lukuti. Hey malam, in kaga mutum na haka ɗan zaman banza ne, da yana da abun yi bai zauna ya wannan. To kaji, Allah ya gyara zukatanmu. Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa inna rajula la yatakallamu bil kalima, mutum zai zauna yana sakin magana, ya faɗa abin da ya ga dama, min sukhutillahi, kalman nan ta fusa ta Allah, Allah bai jin daɗin maganan nan, la yara biha ba'sa, shi bai ma san yayi ba, Allah bai son maganar da yayi, Allah baya ƙaunar maganar, shi ko bai ma san yayi laifi ba. Fa yahwi biha fi nari jahannama 70 kharifan, ya fada cikin wutan jahannama shekara 70 bai taɓo ƙasan wutan ba, akan kalma guda, kalma guda, kalma ɗaya ta kai mutum ƙasan wuta shekara 70 yana tafiya bai ma sani ba, shi bai ma san magana da ya faɗi mummuna ba ce. Wallahi jama'a, mu kiyaye kanmu, mu san me muke ainihin furtawa. To kaji, daga cikin abin da ke kawowa akwai alkibru wan nazaru lin nafsi bil ujubi, girman kai da ganin kai wani ne, kai ba kowa ba ne, ba kowa ba ne. To kaji, ba abin da ke cikin ka sai kashi. Eh, duk rigar da kasa dukkanta da za a faso cikin ka kashi ne ciki tuli, kuma watsewa za a yi. To waye kai? Allah shiga da zukatanmu. Daga ƙarshe ya ƴan uwa, abubuwa ne kamar haka na yin mu'amala da ƴan izgili. Na farko shine ka yi haƙuri da cutar wasu saboda Allah. Na biyu, ɗaukan ibra mimman huwa khairun minna, waɗanda suka fi mu alheri, tunda mun ji yadda aka yi wa annabawa, ko ba haka ba? To tunda mun ji yadda aka yi musu, to ina ga mu, sai mu yi haƙuri. Daga ƙarshe mu sani cewa wato muminai gaba ɗaya, musamman masu wa'azi, to dai Allah ya gaya musu wata magana, Suratu Ali Imran, ya ce wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun, kakku yi rauni, kakku yi bakin ciki, ku din ne dai a sama. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu, Allah ya shiryar da mu, ya shiryar da 'ya'yanmu, ya shiryar da zuri'anmu. Wannan ƙasa tamu Allah ya zaunar da mu lafiya. Irin wannan mummunar ɗabi'a da ke yaɗuwa cikin al'ummarmu na zagin addini da cin mutuncin mutane, Allah ka tsare mu, ka tsare harshenmu, Allah ya kiyaye mu. Irin wannan ƙarkon kifi ake cewa ko wanda Abdul Jabbar ya yi, to Allah ka sa kar mu yi irin shi. Allah ka tsare mu daga irin wannan masifa. A ce kana mai siffa addini yau a zo a titsiye ka, ka zama mai cin mutuncin annabi. Allah ya tsare mu daga irin wannan ƙarshe. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukum.